Ƙwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah, Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Kamar yadda a social media za ka ga ana ta ba mutane shawarwari, idan wannan abu ya tabbata ku taimaka ma 'yan uwanku da jari da kaza da kaza. To sai wannan yasa hasashen mutane sai ya zama ya yi high akan ai wannan abu ba zai fito da daraja, duk da kai ma ɗin baka faɗi adadin ba, amma dai kana hasashen zai fito da daraja. Me zaka ji akan wancan hasashe da mutane suke ce?
Eh, wannan shawara ne mai kyau gaskiya, kuma duk wanda kaga yana bada wannan shawaran saboda ya fahimci project din ne, kuma ya fahimci me coins din zai zama. So amma ni har kullum abin da nake cewa, kar mutane wai su sa buri yanzu da farko farkon nan, saboda shi harkan crypto ba wai farkon ba, me zai zama gaba shine ake dubawa. Saboda kamar yadda na faɗa a baya, su masu project ɗin su ne suka tabbatar mana da cewa wannan project ne da zai yi daraja, zai fito da daraja kuma zai yi daraja, amma nawa zai fito da shi babu wanda ya sani. So kuma wannan batu da ake ta na cewa a taimaki 'yan uwa, wannan gaskiya abu ne mai kyau, saboda ko nawa ya fito da shi, insha Allah mutane za su amfana. Kuma bayan ma fito wanda zai yi da daraja, kaga wannan harkan da delegating ɗin nan, ba wani coin da ya taba zuwa da irin shi. Akwai dai staking da aka sani a baya, traditional staking da ake a exchanger, amma ba irin wannan bane, ba irin wannan bane, irin wannan reward da za su ringa bayarwa. Sannan kuma wannan ne yake sawa yake yasa zaka ji mutane da yawa na cewa Satoshi zai ƙwace ragaman kasuwar crypto, zai ƙwace ragaman Bitcoin.
Bitcoin. Don wasu kamar sun ce ma an kirkiro Satoshi ne saboda ya copy Matsayin
Sosai. Upgrade ne na Bitcoin, amma Bitcoin yana nan, ba wani abu da zai canza, saboda shi mining din shi ma zai kare ne nan da shekara 18, 2040 mining din Bitcoin zai kare.
To, wannan sai mai tsawon rai.
To Kaga sannan kuma shi wannan delegating din shine zai sa kasuwar crypto ta yi daraja sosai, saboda su kansu masu project din sun faɗa cewa hatta bankuna sai sun shigo wannan tsarin, hatta bankuna sai sun shigo, saboda shi wannan dukiyarka ne za ka ringa bayarwa ana aiki da ita, ana biyan ka, ba wai sabo wai ka je kai ta aje kuɗi a banki ba. To kaga bankuna za su shigo, sannan investors ma za su shigo cikin tsarin. Kai hatta wanda suke riƙe da wasu shauran project, ina mai tabbatar maka duk za su rabu da waɗannan su zo su sai wannan Satoshi, saboda shi wannan zai ringa ba su daily income ne, saɓanin wancan da shi sai dai kawai kai holding. Kaga kamar Bitcoin yana kan tsarin proof of work ne, ba inda zaka je kai staking din shi ka ringa samun reward, sai dai kai holding din shi, idan ya yi daraja ka sai da shi. To kuma wannan ita ce babban matsala ta farko da ta karya kasuwan crypto, shine tsarin proof of work. Su duk da shi tsarin proof of work ya fi proof of stake inganci, amma shi kuma yana da disadvantage wurin karya kasuwan, saboda shi kullum ana gino Bitcoin, sannan wancan kuma da yake hannun mutane suna nan sun riƙe shi, jira yake ya kai wani mataki su sake shi. To yana kaiwa suna sakin shi, kasuwan za ta dawo ƙasa.
Yawwa, wannan ka tuna mun, zaka ji kuma suna ba da shawara cewa kada mutum ya saurin ya ce zai sayar da Satoshin shi daga fita, ya dan sayar da dan kaɗan ya biya bukatan shi, sauran ya Me za ka ce dangane da
Ya Eh, so wannan gaskiya shine ba shawara mai kyau dangane da wannan, saboda kamar yadda na faɗa ma, shi ba harkan staking ɗin nan shine abin da zai ba Satoshi daraja, saboda sun kira shi da scarcity. Kuma in ka duba total supply din shi biliyan 2 ne da miliyan 100, sannan za mu yi mining din miliyan 200 a miliyan 525 da dubu 600. To total supply na Bitcoin gaba ɗaya miliyan 21 ne, har da wanda ba a gama mining ba. To amma sun kira mashi scarcity. Dalilin da yasa suka kira mai wannan scarcity din, in ka duba adadin validators da za su je su nemi wannan coin din su siya dubu goma goma nan, kuma validator ɗin nan daga ɗaya har miliyan 1 har sama da haka za a iya samun validator. Sannan mu da muka yi mining, mu ma an ba mu dama cewa gashi nan mu je mu staking, za mu ringa samun reward.
Wasu kuma wanda ba su yi mining din ba, su ma za su iya tara kuɗi su je su siya. Kuma staking din ya fara daga guda ɗaya ne, ba kamar irin na su Ethereum ba mai 30 da wani abu, saboda yanzu za ka yi staking din Ethereum ya kana da kusan miliyan 30.
Ok, shi sai ake cewa mutum ya koya mutum ɗaya ka samu.
ko da kwaya To ai duk wanda zaka ji suna cewa ka samu ko da kwaya ɗayan nan, saboda wurin delegating din nan ne. Idan naka bai kai ɗaya ba, ba za su baka dama kai delegating ba.
Sai dai kawai ka sayar da abin da ka samu.
So yau wannan shine. Sannan kuma wannan staking din shine zai bashi karanci sosai, saboda na farko validators sun je sun siya dubu goma goma. Kaddara ma mu ce a duniya validators mutum miliyan 1 ne, dubu goma goma so miliyan 1 nawa ne? Mu da muka yi mining, na sai da nawa rabi, watakila na je na yi staking ɗin rabi. Waɗanda ba su yi mining ba za su shigo su kuma su sa kuɗi su siya, su je su yi staking. Sannan wancan wanda ake haƙowa, wanda za a yi mining shekara 81, akwai sababbin 'yan crypto wanda ba ma su taɓa jan labarin abun ba, daga baya za su Za su ji.
za su shigo, eh.
To duk reward ɗin da mu muke samu, muke zuwa muke sai da shi, su kuma wanda za su shigo daga baya su ne za su ringa siya wannan wanda mu muke saki. Su ma sun still suna kawo shi wurin staking domin su ringa samun reward.
Kuma kaga mu mun wahala, su ba su wahala ba, amma kuma duk an zo an samu abu ɗaya.
An zo an samu abu ɗaya, sai dai kawai mu bambancin mu mun same shi da sau ba tare da mun ba da ko sisi ba.
Yawa,
Su kuma dole sai da suka nemi kuɗi suka sa. Watakila kuma abin da muka samu a wurin mining, shi kuma wanda bai mining ba bai da kuɗin da zai iya siyan abin da mu muka yi mining, saboda sun ce sun taɓa cewa a white paper sun faɗa cewa that mining app is a great chance for ordinary people to obtain Core with no cost right now. Mining din da aka ba mu a wannan application din, suka ce is a great chance for ordinary people to obtain Core. Babban dama ne aka ba mu ko aka ba gama garin mutane su samu wannan satoshin ba tare da ko sun biya ko sisi ba, saboda sun san cewa idan ya shiga kasuwa, ordinary people ba su da kuɗin da za su iya cirewa su sai wannan.
Shi yasa aka ce ai mining for free.
Yau wato kuma kaga wannan ma yana nuna maka me? Yana nuna maka darajar da zai Saboda inda ba zai fito da daraja ba, ba za su faɗi wannan maganan ba.
Darajarsa.
Sannan kuma akwai inda su nan ma suka ƙara yin magana akan masu cikin wannan mining din nan, wanda suke kirkiran fake referral da wanda suke cloning app din nan akan waya, wanda suke hada application guda biyu. Suka ja kunnin su, suke gaya masu cewa idan kana fake referral ka daina, idan kana cloning app ka daina, saboda idan aka gama mining, idan za ka cire naka, to sai an tantance kafa cewa kai ba robot bane. Kuma suna da system wanda automatic take bayyana masu irin waɗannan account din. Har suke cewa any cheating account, including the Core in the account, will be permanently removed. Duk wanda ya yi cheating account da wanda ya cloning app, ka gani, suka ce permanently za a yi removed.
Wato dai ba cuwa-cuwa kawai.
Ya hadda ba cuwa-cuwa. Suka ce duk mining din da ka yi da duk coins din da ke cikin account din will be permanently removed, za a cire shi. Sai suka ce don't waste time and bring huge losses for yourself. To kaga me suke gaya maka cewa kaga huge loss din nan da suke amfani da shi a wurin ba karama asara ba.
Babban asara ne ba. Ƙwarai kuwa, babba
Saboda mu ba mu san me ya Satoshi ba, su sun fi mu sanin me ya Satoshi. Mu mining kawai muke, kuma sai abin da suka fito suka faɗa da shi muke amfani.
Akwai wani abu da na turo maka nawa da mutane suke na cewa mutum ya kamata ya yi shi, kace bai kamata ba, ya kamata sai ya bari sai in dab, saboda kada mutum ya zo ya manta lamban da ya yi. Ka tuna?
Ok, eh, na tuna.
Yawwa.
Wannan ne a asset password. Shi wannan asset password din, ni tuntuni ina tunanin wurin wata 7, a wata 6 ne nake tunanin, saboda tun lokacin da suka yi updating din application din su, sanda aka cire a wannan application mutane irin masu cheating account din nan, har suka yi wata magana a lokacin, suka ce ya ishe ka asara ka rasa dala 10,000 saboda dala 100. Ka san da wa suke wannan magana? Saboda waɗanda suke kirkiran fake referral saboda su samu kyautan Bitcoin din nan da ake rabawa. Ya ce to ka je ka yi asaran dala 10,000 saboda dala 100. Ka ga nan wata magana ne ma akan darajar Satoshi. So a lokacin suka sa wannan asset password din. So shi wannan asset password din yana da kyau mutane a su yi shi, amma kuma ga wanda ya san cewa zai iya mantawa, saboda kirkiran shi ba wani abu bane mai wahala, ya bari sai lokacin da zai cire coins din shi daga application din ko zai ya sai da shi, saboda muna sa ran Watakila a application din za a yi swapping, saboda muna kyautata zato, duk da dai ba su suka faɗa ba, za a yi swapping ne da Bitcoin da Ethereum.
Kada ya
To idan za ka cire a lokacin, ya ka je ka kirkiri wannan asset password So za ka sa suna ne da namba kaman guda biyu, kuma duk sunan da za ka sa kai ya gaza a letters guda shida, da namba da sunan kai ya gaza guda shida.
Asset password ɗin, na'am.
Daga shida dai abin da ya sama za ka iya sawa. So shi wannan asset password din, abin da ya sa na ce a mutane kasu wannan din yanzu, ka san akwai irin masu mantuwa.
Gaskiya ne.
Yanzu wani in ya je ya sa, kafin a ce an yi mutane da yawa za su
Kila ma mutane ma irin namu ma, mutum ma ya rubuta a fefa ne ya yadda shi, to da ka ce inna lillahi, ban san ya shiga kame kame.
Yawwa, amma ga wanda ya san ba zai manta ba, ko kuma in ya kirkire shi yanzu zai rubuta shi a inda duk sanda ya tashi nema zai je ya gashi. To abu ne mai kyau mutum ya je tun yanzu ya kirkiri wannan asset password din. Shi wannan asset password, shi amfanin shi, ko naira 1 ba zai fita a wannan application ɗin da kake mining ba sai ka sa shi. Kamar shi ne transaction pin irin na banki da muke amfani da shi.
Makulli ne. Haka ne,
To shi ne wannan nasu. Idan mutane suka shiga application ɗin, akwai ɓangaren dama, akwai inda za su ga an rubuta "me" ɗin nan. Idan suka danna "me", zai fito masu da rubututtuka. Akwai inda aka sa "personal setting". To in ka shiga personal setting, to a nan ne za ka ga asset password. So idan ka shiga asset password ɗin nan, a sama za ga sun ce ma ka sa password ɗinka da kai rijista na Satoshi. Kaga password ɗin da yawa ma mutane sun manta.
Sun manta, wayansu sun manta.
So kaga nan ma wani aiki ne. Dole in ka manta password ɗinka sai ka yi ƙirƙirar sa, sai ka je ka yi forgot password, ka ƙirƙirar sabo. To ya ka sa password a sama, sai ka zo ƙasa ka sa wannan asset password ɗin da za ka ringa cire coins ɗinka a ciki. Sannan a ƙasa sai ka maimaita shi, sai ka danna confirm.
Kowa ya ci zoma, masu kallo ya ci gudu.
Yawwa, to shikenan, wannan a ka mutum ya saita asset password ɗin shi kenan. Wannan asset password ɗin, kamar yadda na faɗa, da shi ne mutum zai ringa cire kuɗin shi a
Masu kallo, in ba ku manta ba, a wani shiri na ce muku akwai wani Idris wanda yake ya ciccire wannan kyauta da suke ba. To wannan shi da Malam Idris, ba san ko za ka ga mutane ba.
Sosai.
Domin taɓa gida da kai ce kai ka Yawwa.
Sosai kuwa. Na taɓa cire a kyautar Bitcoin da su suke bayarwa na wannan zaɓe da suke sa suke bayarwa. An kai referral ɗin mutum ɗaya, za su baka Bitcoin, sannan kuma za a baka ticket na shiga wannan zaɓen har tsawon sati ɗaya, wanda zaɓen yana ƙarewa ne ran Lahadi. To wannan akwai minimum withdraw, wanda in Bitcoin ɗinka ya kai 0.002, to shine minimum abin da za ka iya cire.
Mafi ƙaranci.
Taɓa cire shi wannan Bitcoin ɗin da suke bayarwa, na taɓa cire na 5,000. So akwai kuma ina tunanin yanzu nawa ya kai, wanda yake ciki zai kai kamar 3,000, amma har yanzu gaskiya ban cire shi ba shi wannan. Amma dai na taɓa cire shi kuma ne amfani da kuɗin.
To masu kallo, na'am.
Kuma cire shi 24 hours kawai yake ɗauka a lokacin.
In baka cire ba kuma shikenan?
A'a, kamar misali in ka je kai withdraw, ai zaka cire shi daga application ɗin ne, ka kai shi wata exchanger, ko Binance ko Remitano ko KuCoins ko OKX, sai ka je ka sai da shi a can ka cire kuɗin. Saboda wannan application ba inda zaka sai da shi a tura maka naira sai wa'incan exchanger.
Na fahimta.
Wannan shi ne.
Masu kallon mu, kun je da muka tattauna da Malam Idris Aqilu, wanda yake daidai gwargwado suna bincike akan wannan harkoki na crypto, kuma kun ji irin shawarwarin da ainihin ya bayar. To a ƙarshe, ban sani ba ko akwai shawara da zaka ba masu kallon mu da kuma number wayarka.
Eh, to gaskiya shawaran da zan ba masu kallo da saurare shine, idan aka yi launching din shi wannan Satoshi, so gaskiya mutane kar su ce za su sai da coins ɗinsu gaba ɗaya, saboda duk wanda ya sai da coins ɗin shi gaba ɗaya zai yi da na sani gaskiya. Saboda shi wannan coin ne da aka kirkire shi akan proof of work da kuma proof of stake. So wannan proof of stake ɗin shine babban dalilin da ya sa coins ɗin ma zai jagoranci kasuwar crypto. Saboda yanzu in kana da guda 100, za ka iya delegating ɗinsu ma gaba ɗaya, ko ka raba biyu, kai delegating ɗin 50, ka sai da 50 ka biya bukatun ka na yanzu. Amma ba za mu ce wai kan mutane su saida ko ɗaya ba saboda wai delegating ɗin nan. Za ka iya saida wani abu, amma kar ka saida duka, saboda idan ka saida duka fa ba za ka iya dawowa ka siye shi ba. Kuma idan ka saida duka, su kuɗi ko ya kake amfani da su Amma in ka je kai delegating, kana ba da dukiyarka ne, ana yin aiki ana biyan ka.
Ya ƙare. Wancan ko a tana ajiya kai.
Kuma wannan in guda 100 gare ka wanda ka bayar a delegating, ko ƙwaya ɗaya Ba za a taɓa maka ba, yana nan. Sannan kuma kana cire ribanka duk bayan awa 24. Za ka ringa cire ribanka. To kaga wannan ba ƙaramin opportunity bane ya zo wa mutane wanda ba su da aikin yi ma, wannan aiki ne a wurinsu.
To kamar nan
suke da aiki kuma ƙarin wani.
To kamar namban waya fa?
So number waya na 081 ne 66048206.
To alhamdulillah.
Shine number waya na.
To Malam Idris, a duk lokacin muka tattauna da masana, mukan ba su kyautan key holder, kamar da masu kallo suke gani, key holder ne na Pi. Saboda haka gashi kana iya amfani da shi kuma kana iya kyauta da shi. Mun gode ƙwarai da gaske. Amin. Masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shirye, muka zanta da ainihin Malam Idris Aqilu dangane da harkar ko. Muna fata an ji irin shawarwarin da aka bayar da kuma irin ababe da muka amfana da shi a cikin wannan shirin na yau. A cigaba da kallon Salinga TV da kuma Salinga Pi Network, ana subscribing din channels ɗinmu, ana sharing din videos ɗinmu, ana liking, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.
Network ne lalle babban zance, magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna.